Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah wannan shi ne bidiyon mu a kashi na biyu da za mu ɗau misali kamar mun yi questionnaire mun raba, an dawo mana da shi, mun yi extracting information. To za mu dai mu yi amfani da simple questionnaire da ya ƙunshi gender, age, weight da kuma height. To yanzu misali yawan wannan questionnaire da za ka raba ya danganci abu guda biyu ne: ko ka san population naka ko kuma baka san population ɗin ba. So kowa ya sani akwai population, akwai sample. Misali gaba ɗaya abun wajen, misali da mu ce Damaturu za ka yi research akan mutane, to duk mutanen Damaturu su ne population. In ka tsakuri wa'yansu kaɗan daga cikin mutanen, su ne suke zama sample. Kuma yanayin tsakuran nan akwai hanya da yawa: akwai wanda za ka yi shi random kamar kan mai uwa da wabi, wanda za ka iya ɗaukan kowa. Akwai kuma wanda is non random, kamar kawai kana da wa'yansu a mind naka wanda za ka je ka wasu. Amma wannan duk ya danganci yanayin wani irin research kake so ka yi, shi zai determining wannan. To amma dai yanzu ba shi ba ne wannan. In za ka samu iya adadin questionnaire da za ka raba, to akwai method biyu. Idan ka san population naka, za ka yi amfani da misali Yamani's equation ka samo number, ko kuma dai makamantan wa'yansu methods da ake amfani da shi. Misali idan kuma baka san population ɗin ba, kana so ka samo sample ɗin, za ka yi amfani da Cochran formula da dai sauran irin su dai wanda za ka yi da su. Yanzu mu ƙaddara wannan mun riga mun yi ba da wannan questionnaire ɗin kuma an yi returning, sai muka yi extracting duka abubuwan da suke cikin questionnaires ɗin kamar haka. So yanzu za mu zo mu saka wannan abun a cikin SPSS. So dama abin da ba mu, da farko muna da dai gender. So mun saka gender a last bidiyon. So yanzu abin da muka ƙara kawai a age ne. Misali yanzu bari mu goge wannan, bari mu goge su misali. So in kana so ka goge, kawai za ka ɗan yi clicking ne a nan, in ka yi right click za ka ce clear. So misali za mu saka age. To kawai za ka yi wannan clicking nashi, tunda age ɗin in muka duba table ɗin ba mu yi grouping age ɗin ba, kawai mun bar kowa ya rubuta age nashi ne haka. Ba mu ba su option ɗin kana this age bracket ka yi ticking ba. To yanzu kawai abin da za mu canja a nan shi ne za mu maida datan namu ya zama nominal, sorry, zai zama scale tunda age ne. Sai kuma shi ma weight ɗin the same thing za ka sa shi. So in kana clicking anywhere zai kawo ma shi wannan. So shi ma you don't need to, ba za ka zo ka sa assigning mishi value ba saboda kawai mun bar su su rubuta weight nasu ne. Amma misali da mun saka musu weight ɗin ya ranging kaman daga a ce 30 to 50 kg, to ka ga in ya zo ya yi ticking, so a nan za ka yi assigning. Misali za ka sa, za ka zo ka yi nan, misali za ka ce wajen add value ka saka one, wajen label ɗin sai ka saka 30 to 50 kg. So amma tunda ba mu bar shi haka ba, to za mu bar shi kamar yadda yake. So a nan za mu canja datan shi ma ya zama scale. Sai nan wajen za mu zo mu saka misali height. So shi ma the same thing ne. So nan ne kawai za mu canja shi ya zama scale. Dama kuma a wancan bidiyon mun bambance tsakanin nominal, ordinal da scale. So yanzu misali wa'annan su ne variables ɗin da muke da su. A nan za ka zo wajen data view. So yanzu a nan za ka zo ka saka wa'annan values ɗin da kake da su. Wannan kamar namiji da mace ne, already mun sa su. So idan ma you are not sure kamar one ɗin wanne ne, two ɗin wanne ne, so za ka iya clicking wannan icon ɗin da ya nuna one and A. Ka gani nan ya nuna ma male, female da dai sauransu. So in ka ga dama za ka iya kai wannan. So yanzu bari mu je kan table ɗin sai mu yi extracting. Amma za ka iya ɗaukan values ɗin nan a misali daga Microsoft Excel directly ka yi importing nashi to SPSS. Amma dai tunda yanzu for beginners ne muke yi, koyo ne, so kawai za mu ɗauki abun ne misali manually mu sa su. Yanzu age muna da 25, 28 and 30. So yanzu a nan kawai za ka zo sai ka rubuta 25, ka yi enter, 28, ka yi enter, then 30, then you enter. Sai ka duba the other ones ɗin, muna da 28, 32 and 30. So 28, 32 and what? And 30. Akwai simpler ways ɗin da za ka iya importing datas naka wanda ba wannan. So next weight ɗin 56, 77 and another 56. So muna da 56, 77, then 56. Then mu ƙara ɗauko next one, 65, 64, 63. So muna da 65, 64 and 60 what? 63. So sai mu je wajen height namu. So shi ma the same thing, sai mu ɗauko height ɗin. Muna da 1.6, 1.6 and 1.7. So muna da 1.6, 1.6 and 1.7. So mu je mu ɗauko the remaining three. So a nan muna da 1.5, 1.8 and 1.7. So 1.5, 1.8 and 1.7. So yanzu in ka ga dama za ka iya ka yi sorting data ɗinka nan into duk abin da kake so. Misali, kana so ka fara jera maza a sama kafin mata, so za ka zo kan nan data, sai ka zo wajen sort cases. So sai ka yi selecting na gender, sai ka kawo shi nan. Ascending kake so ko descending? Idan ka saka ascending, zai fara jera maka one ne a sama kafin two. Misali, ka ga yanda zai bamu shi. So ka ga duk ya kawo mana maza a farko kafin wannan. So in ma ba haka kake so ba, so still za ka iya zuwa wannan sort cases ɗin. Misali, ba gender muke so mu yi sorting ba. So misali muna so mu yi sorting nashi by age. Ka ga in kai selecting age ɗin, ascending ne ko descending? Yanzu bari mu gwada descending, sai mu sa OK. So yanzu idan ka koma, za ka ga ya jera maka age ɗin a descending order kenan. Ka ga daga 32 ne ya dawo shi har 25. So idan misali ma wani wannan ɗin ne kake so ka canja sorting system ɗin ta dai wani abu haka, so duk za ka iya yi. In ka kuma cire shi, ka yi OK nashi, so zai zama wannan. So yanzu type of wannan statistical analysis da za ka yi ya danganci me kake so ka yi. Misali statistic ɗin akwai descriptive kuma akwai inferential. Descriptive ɗin kawai zai ma describing datas naka ne, misali frequency su, misali mode nasu, wanne ya fi wannan, average nasu, mean kenan, wanne ne median value da dai sauransu. So amma misali idan kana so ka yi generalization, maybe a wannan sample da ka ɗauka ƙarami, kana so ka ce ɗabi'un wannan sample ɗin daidai yake da ɗabi'un mutanen Damaturu. To ka ga yanzu kana generalizing ne, yanzu wannan inferential ne kenan. So shi kuma yana buƙatan ka yi amfani da waɗansu abubuwa kamar wane confidence level kake faɗan wannan maganan, meye margin of error ka, me kake so ka yi achieving, a'a kana so ka yi comparing nasu ne, a'a relationship kake nema dai da sauransu, duk su wannan zai determining. So amma wannan tunda na farko ne, bari mu ɗan fara samun frequency wa'innan abun. So za ka zo kan analyze, sai ka je descriptive statistic, sai ka zo nan a frequency. So yanzu a nan za ka yi selecting duka abun da kake so ka samu frequency su. Age, wajen selection ɗin kana da hanya uku: ko dai ka yi clicking a kan shi ya zama highlighted, sai ka saka wannan zai kai ma, ko kuma ka yi double click a kan shi zai kai ma, ko kuma za ka iya dragging nashi, drag and drop, so duka zai iya ma. So yanzu ka ga wannan muna clicking nashi kawai, so zai bamu a frequency ɗin. Da dama valid values namu guda shida ne na gender, shi ma kuma age ɗin su shida ne, weight ma sample ɗin shida ne haka. So that means babu missing data. To ka ga ya baka frequency ka na gender, ya nuna ma mata guda uku ne a cikin wannan ɗin, maza ma uku ne, duka sun yi constituting 50-50%. Nan wajen akwai type of percent guda biyu, akwai percent akwai kuma valid percent. So wannan tunda ba missing, so da valid percent da wannan percent ɗin zai zama ɗaya. Amma da a ce akwai missing values, wannan valid percent ɗin zai ɗauki asalin percentage na values ɗin da akwai, ba na dukansu ba. So haka zalika ka ga wannan shi ma ya bada frequency na age da weight da kuma na height. So insha Allah a wani bidiyo na gaba za mu ci gaba da waɗansu analysis ɗin da za ka iya yi da wannan data. Assalamu.